Dr. Habibullah babi na 22. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin da ke zo muku daga Jaruma Nobel TV. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura wannan shirin. Mun gode. Tunda ta dawo, Momi ta hana ta fita daga ɗaki sai ɗaki, don ko falo ba ta fita, ko da yaushe suna ɗaki ana mata gyaran jiki ko shan magunguna kala-kala har ta fara gajiya. Habib tun yana nacin da faɗa har ya gaji, ya ƙyale ta kawai ya ci gaba da shirye-shiryen taron da za su yi, sai dai ko da yaushe suna maƙale ta waya ba dare ba rana. Kwana 4 ya rage yau Momi ta shirya kamu na musamman. An yi kamu an gama lafiya, gida duk ya tara jama'a. Washe gari da yamma aka ɗunguma zuwa walima cikin wani babban hall da aka ƙayata shi abin gwanin sha'awa. Ya so Momi ta ce ya zo ya kai su don ya ga Jidda, amma ta ce ba ta yarda ba, sai dai ya yi nashi zuwan daban shi da abokansa, tunda walimar har da shi aka tsara. Tare ya je da su Sultan da Dr. Ahmad, daman su ne manyan abokan nashi da yake da su. Sai da kowa ya halatta sannan su Momi suka zo wajen, tana riƙe da hannun Jidda wadda ta sha baƙin lalle da ja, kanta na ƙasa rufe, har Momi ta kai ta kusa da shi ta zaunar da ita. Sannan ta ɗan matsa kusa da shi da ya kafe su da idanuwa kamar ya lashe. Saura ka yi wa mutane rashin kunya a wajen walima. Murmushi shi ma yayi, ya matso da kanshi kusa da Momi ya ce, amma ta buɗe fuskar tasa ko Momi? Dukan wasa ta kai masa, ya fara yin dariya. Basu wani daɗe da zuwa ba malaman da aka gayyato suka fara nasiha da wa'azi, duk hall ɗin yayi tsit, da alamu maganganun suna shigar su har aka gama ba wani hayaniya, shi yasa Habib bai damu ba, shi da baya son hayaniya ko kaɗan. Lokaci zuwa lokaci yake kai kallon shi kanta, amma sam har aka tashi bata ɗago da kanta na ƙasa cikin wani mayafi mai shegen kyau. A matuƙar gajiye suka koma gida, shi dai Habib duk takaici ya gama kama shi na hana shi ganin amaryar shi da aka yi. Yanzu ma da yake direban zai kai Dr. Ahmad gida da Sultan tare da matansu, sai surutu suke yi, shi dai yayi shiru kawai. Wai Habib, ya dai duk ka wani shiru kamar ba shagalinka ake yi ba? Tsaki ya ɗanyi sannan ya ce, Sultan, ƙyale ni kawai, ina buƙatar matata amma ko ganin ta ya faskara. Su duka suka yi masa dariya, har Angela na take ɗan yin Hausa yanzu. Kai da zaka tafi da ita gaba ɗaya ku bar gidan ma, meye na wani jin haushi? Shiru yayi kawai, bai ba Dakta amsa ba don ya san ba za su fahimci irin abin da yake ji game da matar tashi ba. Dare na yi ya shigo falon su, mutane sai tsokanar shi suke yi amma bai saurare su ba. Yana ji suna masa tsiya, wai dama wannan ɗan kurman ba kula ku zai yi ba, wannan Jidda ta shiga uku, kafin ma ta koya masa magana aiki ne balle a kai ga su saba. Sosai maganar tasu ta bashi dariya har ya shiga ɗakin Momi yana murmushi. Ƙalau kuwa ka shigo kana faman murmushi kai kaɗai? Babu. To me ya kawo ka ɗakina? Oh Momi, kofi nake so ki sa Jidda ta haɗa min. Kallon shi tayi kamar tana son cewa wani abu, sai kuma ya ji ta ce shikenan za ta kawo maka. Bai ja maganar tasu ba ya fice yana godiya kawai tun kafin ta sauya shawara. Ɗakin Jiddan ta shiga, tana zaune da wasu 'ya'yan maƙwabtansu na ƙauye da aka zo da su suna ta hira. Momi ta shigo ta ce ta shirya ta je ta haɗa masa kofi. Ya ce ta kai masa fat ɗinsa. Amsawa ta yi sannan ta shiga kicin ta haɗa masa hot coffee, ta ɗauko mayafinta ta wuce kai masa. Tunda ta shiga ɗakin ya kafe ta da idanuwan shi ko kiftawa baya yi, har ta ƙaraso ta ajiye masa kan tebul ta ce, ga kofin nan na kawo. Murmushi yayi sannan ya taso ya riƙe hannunta ya ce, ai ba yanzu zan sha ba. Ɗago dara-daran idanuwanta ta yi za ta yi magana, ta ji ya ce, matata na so gani dama, ko na yi laifi? A'a, baka yi laifi ba, amma haɗa zance babu kyau ai. Wani lallausan murmushi yayi har kyawawan haƙoransa suka bayyana reras da su. Haɗa zance ma kamata ana yin ta ne don a samu hanyar ɓullewa. Dariya ita ma ta yi tana ƙasa da kanta. Zan koma kar Momi ta dawo ta ji ban dawo ba. To menene? Ai ta san kina nan wajen mijinki, amma shit.
Ki saki jikinki, babu abin da za ta ce, ni ma kuma babu abin da zan miki, kawai zaki ɗan taya ni hira ne. Sai da ya gama shan kofin sannan ya ce ta taimaka ta dafa masa ɗan abu mara nauyi, yunwa yake ji. Bata tafi ba sai da ta dafa masa sannan ya zaunar da ita ya ce tare za su ci, don ya fahimci bata ci komai ba ita ma. Da ƙyar ta samu ya rakota ta dawo sannan ya koma cike da kewar matarsa. Ranar dinner party kuwa sai yamma sannan aka fara shirya Jidda. Tana ɗakin su Inna Marka, can aka kai komai na kwalliyar ta fara tsantsara mata kwalliyar ban mamaki. Wannan kwalliyar kamar ba za a goge ta ba. Kai jama'a, 'yan birni kuna abin da kuka ga dama, a bi a narka kuɗi akan wannan aikin banzan. Inna Marka take ta faman tsiya kamar wacce da kuɗinta za a biya. Inna, idan kina so ke ma ki zauna a yi miki, idan ba haka ba ko hall ɗin ba za a bar ki ki shiga ba. Yo kar a bari mana, dama na ce muku zan je ne irin wannan wajen? Sai kaga wata kamar aljana, haka kawai na kai kaina na dawo a razane. Dariya suka yi ta yi mata har aka gama. Momi ta kawo mata kayanta, wata haɗaɗɗiyar dinner gown ce mai kyau har ƙasa take ja, cikin ƙanƙanin lokaci aka cancara mata ta fito kamar ba ita ba. Tuni motocin ƙawayenta suka tafi, dama Habib ya dame su da kira, ta yi sauri ta fito lokaci yana ƙurewa. Sultan ne ya ja su har hall ɗin, suna zuwa suka wuce wajen da aka tanadar musu sannan aka fara gudanar da taro. Sun zama taurari a wajen, kashewa kowa ido suke yi da kyansu. Duk wani motsin su tare da yaron su suke yi, wanda shi ma aka ƙure masa wanka kamar ba yaro ba, yana tsakiyar su abin gwanin ban sha'awa. A matuƙar gajiye suka dawo daga wajen dinner, sai dai duk ta kasa cin abinci duk da tana jin yunwa. Momi har ta gaji da lallashinta ta fice ta ce ai cikinta ne. Habib na shigowa falon Momi ta fito daga ɗakin Jiddan tana mita. Yauwa, tunda kai tana jin tsoron ka har yanzu sai ka je ka sa ta ci abinci, tunda ni ba za ta ji tawa ba. Ayi yarinya da shegiyar kafiya, ta faɗa tana barin falon. Kai tsaye ɗakin ya shiga, ƙawayen nata na ganin shi fuskar nan a haɗe suka fice. Da sauri ta tashi tsaye tana rarraba idanuwa kamar munafuka. Jin saukar hannun shi ta yi a ƙugunta, ta ko ɗago kai ta kalle shi. Me yasa kika ƙi cin abinci? Na ƙoshi ne. Ji ta yi ya haɗa bakin su waje ɗaya ya fara yi mata wani salo na musamman, sai da ya tabbatar ta nutsu sannan ya sake kallon ta da idanuwansa da suka yi wani iri ya ce, kina so ki ja min matsala ne? Kin san fa ba a so mace ta zauna da yunwa ko ta dinga ci fiye da kima, duk suna haifar da illa. Za ta sake yin magana ya kuma haɗa bakin nasu, wannan karon kam sai da ta fara ƙoƙarin kwantar da kanta sannan ya sake ta yana murmushi. Mu je ki ci abinci ko kuma? Yayi shiru yana ɗan cijon lips ɗin shi haɗe da ci gaba da kallon ta da rikitattun idanuwan shi. Kamar yarinya haka ya kama hannunta har dining room, sai da ta zauna sannan ya sa mai girki ta kawo masa abinci. Fafur ta ƙi yadda ya bata, ta ce da kanta za ta ci ba sai ya bata ba. Ƙyale ta yayi kawai ya fice yana dariya. Tana gama cin abincinta ta koma ɗakinta, tana ji ƙawayen nata na tsokanar ta amma bata kula su ba. Tunanin mijinta ne fal zuciyarta har bacci ya ɗauke ta. Tsabar gajiya sai da ta makara tashi. Tsabar gajiya sai da ta makara da tashi da safe, tunda ta yi sallar asuba ta koma bacci, sai da Momi ta turo Abdul ta ce ya zo ya tashe ta sannan ta tashi. "Good morning, Ummi," Abdul ya faɗa yana dariya. Hararan shi ta yi ta ce, haka ake tashi mutum daga bacci a yi masa ƙara a kunne? Maraice murya ya ɗanyi da ya ga ta ɓata rai ya ce, "I'm sorry Ummi, ba zan sake ba." Da kyau yaro na, ka je ka ce wa Momi gani nan fitowa." To, ya faɗa yana ficewa. Sannan ta shiga bathroom ta ɗan yi wanka, sai da ta gama wanka ta fito sannan ta ji ƙarar wayarta, tana dubawa ta ga Habib ne. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ɗaga da sallama, amsawa yayi sannan ya ce ta zo ta yi masa abinci, yunwa yake ji. Momi ba za ta bar ni ba, sai dai na yi na aiko maka da shi. No, ki bari kawai, ya faɗa yana kashe wayar shi. Ta san haushi ya ji amma babu yadda za ta yi don Momi ba barinta za ta yi ba.
Da kanshi ya tashi ya haɗa kaɗan ya ɗan ci ya tashi ranshi a ɓace ya bar gidan gaba ɗaya. Ganin bai sake kira ba ne har azahar ya tabbatar mata da fushi yayi sosai. Sau biyu tana kiran shi ya ƙi ɗagawa, hakan yasa ita ma ta share shi kawai ta cigaba da sabgarta. Momi da kanta ta je gidan da ya gama aka shirya wa Jidda kayanta, duk da sun samu nashi wanda aka riga aka sa aka jera su, amma Momi bata fasa zuba nata a falon sama ba. Gidan yayi masifar kyau don sam ba tsarin ƙasar ba ne, sama da ƙasa ne, duk wanda ya ga gidan sai ya yaba da kyan shi. Tunda aka yi sallar Magrib aka fara shirya Jidda don kai ta gidanta, sai dai kukan da take yi ne ya bawa kowa tausayi, musamman wanda ya san dalilin kukan nata, don dole aka fasa yi mata kwalliyar sai kawai kaɗan Afnan ta yi mata. Momi ma tana ɗaki zuciyarta a karye, sam bata son rabuwa da Jidda, sai dai babu yadda za ta yi, dole su rabu ta tafi gidan mijinta. Duk yadda suka so Jidda ta yi shiru ƙi ta yi, don ko sauraron su bata yi ba. Sai da aka yi isha sannan Momi ta shigo ɗakin nata, mutanen duk suka fita. Rungume ta Momi ta yi tana kuka kamar wata ƙaramar yarinya. "Don Allah Momi, ki ce wa Yaya Habib mu zauna a nan, wallahi bana son tafiya na barki." Murmushin dole Momi ta ƙaƙalo don kwantar mata da hankali, sannan ta fara yi mata nasiha mai ratsa jiki. Da ƙyar ta samu ta haƙura, sai dai bata daina kukan ba. Da ƙyar aka raba ta da Momi suka tafi tana kuka sosai. Kowa ya yaba da kyan gidan, musamman mutanen ƙauye. Afnan da Kairat ne ke ta faman rarrashin Jidda, amma ta ƙi yin shiru, haka suka ƙyale ta suka ci gaba da hirarsu kafin su tafi. Inna Marka kuwa sai raba ido take yi ta ce, "O ni Marka, Jiddo, ya zaki iya zaman gidan nan ke ɗaya kuwa?" Dariya su Afnan suka yi, sannan Kairat ta ce, "Inna, ko zaki taya ta zama ne?" Da kuwa Inna Marka ta yi mata, "Gidanku Kairat, kin ga na yi kama da zama a irin wannan gidan? Kaɗaici ma kawai ya ishe ka." Dariya suka kuma yi su duka. Jidda dai tana jin su bata ce komai ba don har yanzu hawaye take yi. Jidda dai tana jin su bata ce komai ba don har yanzu hawaye take yi. Tana ji suka tashi tafiya, babu yadda za ta yi, haka suka bar ta ita kaɗai tana hawayenta don kukan ya daina fita. Momi kawai take tunani, sai da ta gaji don kanta sannan ta yi shiru ta share hawayenta. Basu wani daɗe ba da tafiya ba ta ji shigowar motar Habib. Gabanta ne ya faɗi don sai yanzu ta tuna tun safe da ya fushi ba su sake yin waya ba. Tana nan zaune ta ji shigowar shi, ta ko ɗago kai ta yi tana kallon shi, suna haɗa ido, ta yi saurin yin ƙasa da kanta ganin irin kallon da yake mata. Murmushi ya ɗan yi sannan ya ajiye ledar da ke hannun shi ya ƙaraso kusa da ita ya zauna. Ɗago kanta yayi yana kallon fuskarta, sai dai ita kasa ɗago kanta ta yi sai hawaye da ya zubo mata. Hannu ya sa ya share mata hawayen sannan ta ji maganar shi ƙasa-ƙasa, "Kukan farin ciki ne na gani a tare da ke har abada ko kuwa na rabuwa da Momi da Abdul ne?" Ya tambaye ta yana kafe ta da idanuwan shi. Ta san tsokana yake yi, shi yasa ta yi shiru bata tanka masa ba. Tana ji yayi murmushi mai sauti sannan ya tashi yana cire agogon hannun shi. "Shikenan, ki tashi muyi sallah na ji matsalar daga baya," ya faɗa yana sake kai kallon shi kanta. Shiru ta yi masa tana kallo ya shige bathroom ɗin, bai wani jima ba ya fito sannan ya kalle ta ya ce, "Oya, tashi ki yo alwala." Kallon sa ta yi kamar ba za ta tashi ba. "Ko sai na raka ki ne?" Saurin girgiza kanta ta yi sannan ta shiga bathroom ɗin tana jin dariyar shi ƙasa-ƙasa. Sun daɗe suna addu'a bayan idar da sallar sannan suka tashi. Ɗakin sa ya koma yayi wanka ya shirya cikin jallabiya sannan ya dawo ɗakin nata. Tana cikin saka kaya ta ji shigowar shi, da sauri ta juyo tana ƙoƙarin ƙarasa sawa, ji tayi ya riƙe hannunta ta baya. Kasa juyowa tayi kuma ta kasa ƙarasa saka rigar sai jikinta da ya fara rawa. Ganin haka ya sake ta ya koma falo, sai da ya tabbatar ta gama shiryawa sannan ya shigo ya same ta a zaune gefen gado. Taɓa baki yayi sannan ya wuce ya kwanta abinsa. Sai ji yayi ya janyo ta Sai ji tayi ya janyo ta jikin shi ya rufe da bargo. Cikin kunnenta ta ji maganar kamar raɗa, "Ki saki jikinki, my wife." Tana ji ya fara sarrafa ta, ta girgizu iya girgizuwa har sai da ta ji kamar daren farkon su ne. Ta sha kuka da kiran Momi, rarrashi da lallaɓa kam yayi ta.
Da tana sanye take sake shagwaɓewa, duk ta bi ta ruɗa shi, ta kasa komawa bacci sai da ya yi mata allura sannan ya samu bacci ya ɗauke ta. Da asuba ya tashi ya wuce masallaci don ya san ba yanzu za ta tashi ba saboda allurar da ya yi mata sai zuwa 7 na safe. Hakan ya sa yana idar da sallah ya dawo gida. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin kuma na ƙarshe da yardar Allah. Mu kasance lafiya.